Gidan Uncle Return kashi na 10, wato fitar tsiro sabon salon gidan Uncle kashi na 10. Gabansa ne ya yanke ya faɗi, kar dai maganar da mahaifin Fatima ya yi na cewar zai aura masa ƙanwar Fatima ne ya tabbata. Nan take ya ga wani irin duhu ya mamaye masa ido, ya yi baya lu ya faɗi. Ai kuwa tuni suka yo kansa cikin tashin hankali, har da amaryar da take zaune kan kujera sai da ta miƙe ta yo kansa. Takaitacce kenan cikin littafin Gidan Uncle sabon salo, Gidan Uncle Return, wato fitar tsiro, wadda ya samu rubutowa daga Fauziya. Waye Tasi'u Umar, wato Ummun Hairan. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Haka zalika ɗaukar nauyin wannan labari ya kasance kacokam na Nana Khadija Muhammad ne. Mu je zuwa cikin littafin fitar tsiro kashi na 10, wanda a halin yanzu gangarawa ne kawai muke a labarin, muna matakin ƙarshe. Isowa kansa suka yi da sauri, Anti Ubaida ta ɗauko ruwa ta shafa masa. Ya ɗauki lokaci kafin ya ja dogon ajiyar zuciya tare da buɗe idanunsa ya sauke kan wadda take matsayin matarsa da gaske, wadda ba gizo take masa ba, Samiha ce, ƙanwar Fatima ce. Wani dogon goron numfashi ya ja ya sauke, ya miƙe ya nufi ƙofar ɗakinsa, ya sa ƙafa zai shiga ya juyo ce, ba na buƙatar ku, ku juya da abinku. Na sauwaƙe mata saki uku. Duk wanda ke ɗakin sai da ya dafe ƙirjinsa saboda tashin hankalin da suka shiga. Ya mai da ɗakin sai da tsaye jiki a salube amarya ta fashe da kuka, suka ɗauki hanyar gidansu. Ammi shi ma ya fice daga wurin, cikin motarsa ya shiga. Motar shi ta ma riga nasu fita daga gidan, sun yi dako dako. Nan yana shiga ya fara masifa, ya shige falon Abba ya tarar da Huda. Abba na mata nasiha tana kuka, yana shigowa Ammi ta kama hannunta suka fice. Ta ɗago ta dube shi, shi ɗin ma ita yake kallo. Ya ji wani abu a zuciyarsa inda ya zame ya zauna tare da dafe ƙirjinsa yana ambaton sunan Allah. Ta so ta turje, amma haka Ammi ta ja ta suka fice da ƙarfi, tana kuka tana kiran sunansa. Yana jin yadda take kiran sunan nan nasa har cikin ranshi, amma ba shi ba, hatta Abba sai da zuciyarsa ta kare ya girgiza ba kaɗan ba. Girgiza kai kawai ya ce, ya aka yi ne autan Amme? Kallonsa ya ce, Abba, ka je abin da ke faruwa fa, kana jin yadda take kuka Abba, kenan yanzu shi kenan kun raba mu? Gyara zaman shi yayi ya ƙare ma ɗan nasa kallo. Abba, kana gani fa za a tafi da ita, kuma ƙarƙashin wani za a kai ta ta zauna. Miƙewa Abba ya ce, haƙuri za ta yi. A haka kowa ya zauna ya saba. Daga haka bai ƙara ce masa komai ba, ya shige can uwar ɗaki ya bar shi a falo kwance ya yi. Tun daga lokacin bai ƙara sanin abin da ke faruwa ba. Hanya suka ɗauka, Anti Ubaida na yi mata nasiha har suka isa unguwan Sharaɗa. Gida ne mai matuƙar kyau, babban gida ne mai kyau ba sosai ba, komai nashi yayi daidai. Tana nan kwance a kafaɗar Anti Ubaida tana kukanta. ‘Yan mata ne guda uku a falonsu suka tare su, sai wata mata da take da ɗan nauyin shekaru wadda take matuƙar kama da Musaddam, fara ce kamar shi. Nan suka yi sallama, ba su samu arzikin amsa sallamar nasu ba. Duk wani abin al'ada su Anti Ubaida sun yi abin da ya kamata. Yan karɓan amarya sun zo sun yi furfus kamar dai ba su san ma daga da batun auren ba, sai taɓe baki da kau da kai suke. Wata daga cikin 'yan matan ta ce, aikin banza, kwashe-kwashen masifa, ya je ya kwaso wa mutane irin wannan akuyanci. To banda ma toshewar ƙwaƙwalwa, me ma ya Musaddam zai da wannan yarinya da ƙanin uwarta ya gama ɗebe albarkatun jikinta? Na ai shashancin banza ne. Ba Huda kaɗai ba, hatta 'yan kawo amarya da basu san abin da ya faru ba sai da suka ji dukan maganan nan har cikin ƙwaƙwalwar kansu. Hajiya Huwaila ta ce, haba ke kuwa baiwar Allah, me yayi zafi haka? Nan kuwa suka fara masifa tamkar dama jira suke yi su tanka musu. Suka yo kansu cike da masifa haɗi da zage-zage da faɗan maganganu marasa daɗi. Anti Ubaida ce ta janye Huda da kukanta ya mugun ƙaruwa, jikinta na rawa, ta nufi ɗakinta da ita ta ɗauki wayarta ta kira Musaddam ta ce, to ai ka zo gida yanzu. Ba mu san da hakan ba.
An tara mutane cikin gidanka ana ce mana mutunci. Allah dai ya sa yana kusa da unguwar, ya ƙariso da sauri ya shiga gidan, ya tarar da ‘'yan uwansa sai zage-zage suke tare da cewar ya auro karuwa, dama wata uwar ce za a tsinana musu. Dama wata ‘'yar uwa ya samu a cikin jama'a kawai ya je ya ɗauko musu karuwa. Ya rasa yadda zai yi, sai da ya kira mahaifinsu ya samu ya kira babban yayar tasu ya ce su bar masa gida kafin ya ci mutuncinsu. Wannan ne yasa suka samu sa'ida ya koma ya rinka ba su haƙuri. Nusaiba ta ga tashin hankali ba kaɗan kaɗan ba, ta ce, "Tabɗiza, dama Musaddam haka danginsa suke. A hakan ne na sa yarinya ta zo har aka ta amince ka auro 'yar mutane don a wulaƙanta ta. Ban taɓa ganin bauɗaɗɗun mutane kuma bauɗaɗɗun dangi irin naka ba. Mun yi kuskure da muka bari har aka ɗaura wannan aure." Haƙuri ya ci gaba da basu har ya samu suka haƙura suka tafi, inda ya rage gida ɗaya daga shi sai amaryar shi. A kunyace ya ɗaki ya zauna gefen gado, shiru ya rasa ma me zai ce mata. Ita ɗin ma bata ce masa komai ba, kuka kawai take, tana jin haushin yadda mutane suke zaginta da haushin yadda Musaddam ɗin ya ba tare da ya ɗauki mataki ba. Haushi biyu: zagin da ‘yan uwansa suka mata da raba ta da uncle ɗinta, gashi ya kawo ta cikin masifaffun danginsa. A sanye ya juya yana duban ta, ya sa hannunsa ya ɗago mayafin kanta tare da cewar, "Ki haƙuri don Allah, ban san rashin mutunci ne zai kawo su gidan ba, da ba zan bari su zo ba Huda." Ɗaga masa hannu ta yi haɗi da cewar, "Me za ka faɗa mini, Musaddam? Ka gama kwance min zani a kasuwa, ka ci min mutunci a gurin danginka. Da abba na ya faɗa maka abin da ya same ni, ba a cikin jama'a ya faɗa maka ba, saboda kai zaka aure ni, ba wai ‘yan uwanka ba. Me ya kai maganar har cikin ‘yan uwanka? Wani irin tozarci ne zaka faɗa wa danginka cewar uncle na shi ne mutumin da ya lalata ni, bayan kuma daga kai sai abba na kuka yi magana?" Da sauri ya katse ta ta hanyar rufe mata baki, "Ki yi haƙuri." Jawo ta yi inda ya rungume ta akan ƙirjinsa, idanunta na ci gaba da kwararar da hawaye. A haka yake rungume da ita kafin da ta samu nutsuwa ya ɗaga ta. "Babu haka tsakanina da ke Huda. Ba ni na faɗa musu ba, kuma ban ma sanya aka yi hakan ba. Ban san haka ba. Abba ce mene an yi raping ɗinki. Bayan nan kuma ban san komai ba." Miƙewa ya nufi bathroom ya ce, "Ki taso mu yi alwala mu yi sallah, dare yayi." Bata masa musu ba, suka miƙe har izuwa yanzu suka yi alwala, ya ja su suka yi sallah raka'a huɗu haɗi da addu'o'i, inda ya miƙe ya ɗauko kayan ciye-ciyen da ya shigo da su ya baje musu gabansu. Da dabara ya bata abinci ta ci, inda ya baje je suka yi brush, ya taimaka mata ta rage kayanta. Yana ƙoƙarin ɓalle brazier ta riƙe hannunsa, gabansa ne ya faɗi ya kaɗa mata kai, inda gabanta ne ya faɗi kai, inda ya kaɗa kai haɗi da sake kwantar da kanta kan ƙirjinsa. Ya ci gaba da ƙoƙarin cire kayan da ke jikinta, ya kashe hasken ɗakin haɗi da kunna dim light. Duhu ne ɗan mamaye ɗakin inda suka kwanta. A haka tana nan jikin shi tana janyewa har yayi nasarar kaiwa ga matakin da yake buƙata. Ranar ta yi matuƙar kuka da nadaman abubuwa da dama da suka faru da rayuwarta, da yadda Musaddam ya rinƙa yi mata sambatu haɗi da sa mata albarka. Hakan bai mata daɗi ba, ta so a ce shine mutum na farko da ya karɓi budurcinta a gurinta. Ta ji a jikinta ba kaɗan ba, domin nan ɗin ma ta wahala, ba sauƙi ta samu ba. Ya kula da ita, ya yi tattalinta cikin hikima, ya rinƙa gurzarta yadda ya kasance ba tare da ya bari ta sake kokawa ba. Amma dai ta karɓi gashi a daren yadda ya kamata. A haka suka ci gaba da rayuwarsu. Shi ma bai saurara mata ba a wannan daren, sai da ya har sau uku. Daga ƙarshe ta sa masa kuka, ya ƙyale ta, suka kwanta bacci mai daɗi. Bacci mai daɗi ne ya ɗauke shi, yayin da ita kuma kacokan zuciyarta na tunanin uncle ɗinta, tana tunanin a wani hali yake ciki yanzu. Da asuba ta tashi da tunanin shi, ta tashi ta yi wanka, tana jin yadda bayan ta ke ciwo. Tashin Musaddam yadda ya yi miƙa tare da salati haɗi da yin wanka. Daga nan ta tada sallanta, ta yi askar ɗinta, tana mamakinsa. Tashi biyu ta yi masa, amma dai bai tashi ba. Bayan ta yi abin da za ta yi ne, ta yi sallah, ta yi askar ɗinta, ta sake matsawa Ta tashe shi, ya jawo ta jikinsa ya ce, "Idan na tashi zan yi, baby, yunwarki nake ji a halin yanzu, ba wani abu ba." Yana faɗan haka ya fara sarrafa ta, tana janyewa haɗi da cewar, "Da Allah ka tashi kai sallah, ni na gaji." Miƙewa ya shige bathroom ɗin, ya yi wanka, ya brush, ya ɗauro alwala, ya sallah ba tare da ya yi ko addu'a ba. Ya hauro gadon ya fara wasanni da ita. Ta lura da shi sam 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 sam, wasannin ma bai iya yadda ya kamata kamar na uncle ɗinta ba. Iyaka dai kawai ya sha nono ne, nan ɗin ma ba wani ƙwarewa ya yi ba, sai dai kawai ya fara shigarta. Yana zuwa ba wani abu ba ne, babu wasannin, sai dai ya shige ta ya ta zunguranta. Amma uncle ɗinta shi ne a ranta da ke shi ne, sai kawai an yi wasannin ya gama kai ta ƙololuwa, ya jiƙa ta, ya ji ta yi lintsum da ruwa. Sannan gashi ya iya sha ruwan kafin ya shige ta. Shi kama wannan ko kaɗan ko hannunsa bai iya kaiwa ya ji ta ma jiƙan ba, sai dai kawai ya shige ta babu ruwan shi. To wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Fitar Tsiro kashi na 10. A lokacin da ta fara jin sigan abin ya fara ratsa ta, a lokacin shi kuma ya releasing, ya bingire, ya fara mai da numfashi. Ta bi shi da kallon takaici haɗi da kaɗa kai, ta juya masa baya. Ya sake kamo waist ɗinta ya hau yana hura mata iska a kunne haɗi da murza mata nononta, ya ce, "Gaskiya kina da daɗi sosai Huda, ji nake yi daɗinki yana min yawo ta ko'ina a jiki." Ko kallonsa bata iya yi ba, ta miƙe ta je ta yi wanka ta dawo, tana so ta kwanta. Ya ce mata, "Yunwa nake ji amarya." Kallonsa ta yi da sauri, ta ji hawaye yana zubo mata. Ya miƙe ya matso kusa da ita ya ce, "Menene kuma abin kuka daga magana?" Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Na gaji Sadan, ba zan iya shiga kicin ba, bayana ciwo yake yi." Shafa bayanta ya ce, "Ki yi haƙuri, haƙuri za ki yi, ki je ki sama mana abin da za mu ci, ko ma da ti ne. Ni nan da kika ganin nan ko ruwan zafi ba zan iya dafawa ba." Janyewa ta yi ta nufi ƙofar ɗakin tana hawaye, zuciyarta na mata tunanin baya lokacin da suke sha'aninsu da Uncle Shatima, har mantawa take da yadda ake girki da safe. Kafin ta tashi ya haɗa musu komai, da rana kuma zai siyo mata, da daddare ma zai, sai dai su fita yawo su je su ci su ƙoshi su dawo. Da wannan tunane-tunanen ta je ta da kuma kewar abin da zuciya ke so, ta dafa ti, ta ɗora indomi, ta soya kwai tare da jera musu a dining, ta koma ta gyara falo. Bata ji fitowarsa ba sai ji ta yana cewa, "Ku ne da safen nan, sannun ku da isowa." Ɗagowa ta yi, gabanta na faɗuwa, suka kalle ta suka yi dariya. Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Yaya, me ka samu a jikin wannan iskantacciyar yarinyar dan Allah?" Kallon mai maganan yayi da sauri ya kalli Huda da ta zuba musu ido, jikinta na rawa, ya ce, "Ba na son haukan banza fa Abida. Ki tsaya iyakar matsayinki, babu ruwanku da abin da ya shafi sirrin da ke tsakanina da matata." Ta ji daɗin amsar da ya ba su ko babu komai. Ya nemi guri ya zauna, yana suka taɓe baki, su ma suka zauna a dining ɗin, suka ja plate ɗin da ya ɗago ya ɗebo, suka yi dariya tare da cewa, "Dama mun faɗa maka, in dai kai aure mun daina girki, abincin safen mu a nan za mu riƙa ci, na daren mu ma haka ana." Sun koyar da kai ya ci gaba da cin abincinsa. Ita ma tana gama cin nata ta shige ɗaki, saboda ta fahimci rashin mutunci suka kunso, tana tankawa za su ci mutuncin ta fiye da tunani. Nan suka ci suka tafi. Ya shigo ya kwanta, tana jin sa yana goga mata ƙaramar sandan nasa. Banza ta yi da shi saboda tayar mata da kwaɗayi kawai zai yi, ba zai iya zunguro mata abin da take ji a jikinta yadda ya kamata ba. Allah sarki. Sosai da sosai ya so ta biye masa, ita kuma ta ƙi biye masa, ko kallonsa ma ta ƙi. Sake juya baya ta yi. Hakan ne yasa shi ma ya ƙyale ta, suka yi baccinsu a haka ba tare da wata tarairaya ba. Bata tashi ba sai wajen ƙarfe 1:30. Ta shiga ta watsa ruwa, ta ɗauro alwala, ta yi sallan azahar, ta fito falo. Tsayuwa ta yi, ta tsaya turus, bata san da wasu zafafan hawaye suka zubo mata ba. Ta rinka bin falon da kallo. Faɗin yadda yake flat ne, glass ɗin da suka plate ɗin glass ɗin da suka ci abinci da su sun faffasa su a ƙasa duka uku. Sannan sun yi mata watsi da shayi da taliyar 'yan yara duka akan center carpet ɗin nan Tsugunnawa ta yi ta fara gyara gurin haɗi da hawayen da ke zubo mata. Ta gyara ko ina tsaf, ta nufi kicin ta ɗora abinci. Yunwan da ke kwakulanta ne ya sa ta kasa nutsuwa, kasancewar ko breakfast ɗin bata samu ta yi da kyau ba ko. Jollof ɗin kuskus ta haɗa da lemo ta zauna tana ce daidai lokacin suka shigo su ukun su babu ko sallama. Ta kai ta yi ta dube su ta kau da kanta ta ci gaba da cin abincinta hankalinta kwance. Ɗaya daga cikin su ta ce, "To ‘yar hutu, ashe kin tashi har kin yi girki? Dama yunwa nake ji." Zama suka yi a dining ɗin suka fara cin abincin su. Abidan ne ta ce, "Babu laifi kam, akwai dai zaƙin hannu." Ita dai bata ce musu komai ba su kansu. Tana gamawa ta ɗauki nata kwanukan ta kai kicin, ta dawo ta yi kwanciyarta. A daidai lokacin ta danna wayarta, lokacin ne inda ya fito yana hamma, ya dube su, su ma shi ɗin suke kallo. Ya zauna kusa da ita ya ce, "Yunwa fa mijinki yake ji, amarya." Kifa wayan ta yi a cikinta ta ce, "Akwai abinci a dining ɗin." Miƙewa ya nufi dining ɗin ya zauna ya buɗe flask ɗin ya ga wayan babu komai. Kallon su ya suma kallon shi suka yi, suka yi miƙa suka ce, "To yaya, sai mun zo cin na dare kuma." Juyawa ya kalli Huda ya ce, "Ki tashi ki dafa min wani abincin, wannan kan dai babu sun cinye." Miƙewa ta yi da sauri ta ce, "Babu kuma." Ɗaga mata kai ya yi murmushi ta ce, "Ai ko to sai dai ka fita ka nemo abinci, domin na gaji da yin abinci, ba zan iya wani girkin ba." Bai ce mata komai bai miƙe sa kayansa ya fice. Ta bi shi da kallo tare da taɓe baki. Komawa ta yi ta yi kwanciyarta. Da daddare ya shigo ta yi masa sannu da zuwa ya amsa babu yabo babu fallasa. Ya ajiye kayan da ya shigo da su ya nufi bedroom ya yi wanka ya dawo ya zauna ya ta yi sallar isha'i ta yi shirin kwanciya. Ta zo za ta ɗauki wayar ta ya jawo ta jikinsa haɗi da kwantar da ita ce, "Kamar akwai abin da ke damun ki." Girgiza masa kai ta ya ce, "Ok, da Allah kada ki tankawa su Abida kan duk abin da za su miki, ki yi haƙuri. Har mama ba ta son ɓacin ransu, ki yi haƙuri ki yi girkin nan da su. Ita ma ina so ki rinƙa yi a kai mata, ba ki ga faɗan da ta yi ɗazu ba lokacin da na shiga wai an yi ma 'ya'yanta wulaƙanci akan abinci, har ma kin musu gori kin ce kayan abincin a daga gidanku kika zo da shi." Janye jikinta ta yi ta ce, "Kuma kai sai ka yarda da hakan ɗin ne na yi musu haka?" Sake jawo ta ya ce, "Ta ya za a yi na tabbatar tun da bana gurin? Ni dai na san matata ta gaji arziki, ba ta da halin matsiyata." Daga haka bai ƙara ba ta damar magana ba ya haɗa bakinsu da nata inda yake tsotsa haɗi da sarrafa ta. Sun yi nisa suka ji an banko ƙofa suka miƙe da sauri tana gyara rigarta. Mama ne ta ja tsaki tare da cewar, "Aikin banza, ƙiba a muƙamuƙi, wahalalle sallamamme, daga shigowarka har ta fara lalubarka, wannan ba za ta barka ka yi ƙiba ba. Kika wani tsare ni da idanu na karuwai, to ki tashi ki dafa mini ruwan zafi ki saka min a flask zan yi wanka da shi." Saurin ɗagowa ya ce, "Amma mama, duk ‘ya'yankin nan ki rasa mai dafa miki ruwan da za ki yi wanka sai kin tsallako titi kin taho na?" Karkacewa ta yi ta ce, "Yanzu yanzu dai tuhuma ta kake kenan saboda na sa matarka aiki." Miƙewa Huda ta yi tana maƙale ƙirjinta ta ɗauki hijabinta sannan ta nufi kicin ta ɗora ruwan zafi. Zuciyarta na suya tare da tunanin wani irin dangin miji Allah ya haɗa ta da su. A haka ta tafasa ruwan zafi ta sa a flask ɗin ta kai mata ta karɓa tare da cewar, "Kin taimaki kanki, idan na je na ji bai tafasa ba komai dare sai na dawo." Huda kam ta ga tasku. Tana fita ya rufe ƙofar da ki ya janye matarsa suka shige ɗaki yana rarrashinta sai da komai ya kammala sannan ya samu ya fara samun gamsuwa 100%. Ita kan dai tsokano mata abin kawai yake yi, yau dai maranta har ciwo yake yi. Ganin hakan ne ya sa shi dole ya rinƙa amfani da ‘yan dabarbaru domin ya ga ta samu gamsuwa. Sannan ta rinƙa amfani da ‘yan dabarbaru don samun nutsuwa. Bayan ta samu nutsuwa ne ta tashi ta yi wanka, abin da bata taɓa gani ba a gurin Shatima. Iyakar jarabarsa in dai har ya kwanta da mace to sai ya tashi ya yi wanka. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Gidan Uncle Return, wato Sabon Salon Gidan Uncle, ko kuma in ce Fitar Tsiro, littafin da ya samu rubutowa daga Fauziya Tasi'u Umar. Muna nan a cikin littafi na 10 kuma littafi na kusa da na ƙarshe. Mai yiwuwa labarin ba zai wuce 12 ko 11 ba. Washe gari su Anti Ubaida suka zo da Amba, a nan ta yi ne ta yi kuma murna, duk da dai bata samu zama ba saboda hidiman Biki da take ta yi. Ranar Amba ta ga ikon Allah, ƙannen mijin ‘yarta za su zo za su taka ta. Kamar za su taka ta suka zo suka ɗauki abinci suka tafi. Bayan fitar su ne ta zauna suna hira, nan ne suke sanar da ita ashe tun ranar da aka kawo wa Shatima amaryarsa yana kwance bai san waye a kansa ba. Tausayinsa ne ya cika ta, ta yi ƙasa da kanta tana share ƙwallon da ya zubo mata. Magungunan da Amba ta bata ne suka gama suka yi sallama suka fita. Suna fita ta dasa gurbin kuka, tana nan a zaune tana yi. Musaddam ya shigo ya same ta, ganinta hakan ne ya saka shi ƙarisowa da sauri ya ce, "Lafiya? Me ya faru? Waye ya mutu?" Cikin zakuwa ta ce masa, "Uncle ne." Gabansa ne ya faɗi ya ce, "To me kuma yayi?" Ɗagowa ta yi ta ce, "Ka kai ni na duba shi, ba shi da lafiya." Bai san wanda ke kansa ba. Ga mamakinta sai ta ga ya ja tsaki haɗi da cewa, "Yanzu dama akan wannan ɗan iskan ne zaki ɗaga min hankali? To ba za ki je ba." Yana faɗan haka ya tashi ya shige ɗaki. Ta bi shi da sauri tana kuka tare da roƙon shi, "Don Allah Sadam, ba dan ni ba. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba idan ban je na ga halin da yake ciki ba." Cikin masifar kishi ya ce, "Idan an rataye ajalinsa a rashin zuwanki ne, to ina mai tabbatar miki yau sai dai ya mutu. Wallahi in dai Dr. Musaddam ne yake amsa sunan mijinki, ba za ki duba wannan ɗan iskan kawun naki ba. Baki san dama ciki nake da shi a kansa ba? Zan iya ci miki mutunci fiye da tunaninki, sakarya kawai wadda bata san haƙƙin aure ba. Daga zuwanki gida kwana 2 har danginki sun fara goranta wa ƙannena suna cewa su ɗin talakawa ne." Kalmar da wannan shashashan ƙanin babar taki ya daɗe yana faɗa min. Me na masa? Me na sama ya ci balle ya ba na ƙasa? Wato har ta fara zagayowa dangina. To ki sani in ma za ki cire shi a ranki ki cire. Na raba duk wata alaƙar da ke tsakaninki da shi. Ko ba na gari ban yafewa hakan ba. Kallonsa take cike da mamaki, sai dai ta kasa ce mishi komai. Juyawa ta yi za ta tafi, ya riko ta ya ce, "Ba zan rinƙa bin ki ɗakin ki kamar wani yaron ki ba. Ke za ki dawo ɗaki na ki riƙa kwanciya a nan." A hakan ta kwanta babu yadda ta iya, tana jan zuciya, shi kuma yana danne danne dannensa a system. Bata san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba, sai da ya gama abin da zai sannan ya hauro gadon ya kwanta. A hakan kuwa ta ɗaukar wa kanta kullum za su yi waya za ta tambayi jikinsa, amma bata taɓa kiransa ba har zuwa lokacin da suka fitar da shi ƙasar Egypt, inda aka ɗora shi akan magani. Ya ɗan samu sauƙi ya dawo gida. Rayuwarta a gidan mijinta dai kam babu wani abu na daɗi da za ta ɗorar, wadda a kullum ƙannensa cikin yi mata rashin kunya suke. Idan ta yi magana shi kuma ya ce ba ta da haƙuri. Idan ta sanar da mahaifiyarsa ta hau sababi haɗi da faɗin za ta raba mata kan ‘ya'ya. Duk ba wannan ne ya fi damun Huda ba. Rashin son ibadar shi ne abin da ya fi damun rayuwarta. Tana iya ƙoƙarinta a daidai lokacin da ta ga ta yi iya ƙoƙarinta lokacin da ya tashi na sallar asuba. Idan ta matsa masa da magana, kashedi yake mata mai nauyi kan cewa kada ta ƙara tashinsa. Dole ta haƙura ta ƙyale shi. Wani sa'in garin ya waye sai dai ta ga ya tashi ya shirya ya fice, lamarin da ya fara bata kokonto kenan lokacin da ta yi watanni 4, kuma kasa jurewa ta yi saboda daren jiya da ta masa magana kan hakan cewa ya yi da shi da ita fa za su iya rabuwa akan wannan magana na takura masa da take. Ta kasa jurewa kan hakan ya sa ta kira Nusaiba tana kuka ta zayyana mata halin da take ciki. Nusaiba Salati ta ce, "Shi kuma haka nashi abin yake? To ba zai yiwu ba. Ai addini yana gaba da komai, ki faɗa wa uwarsa mana ta yi masa nasiha. Idan ya ga dama zai gyara, idan kuma bai gyara ba sai ki faɗa wa iyayenki. Matakin farko kenan dama, sai su nema miki mafita." Hakan kuwa aka yi. Washe gari ta je gidan Momi ta same ta da maganar. Buɗan bakinta ta ce, "To ai kabarin ku ba ɗaya bane. Menene ruwarki da rayuwarsa? Ko dole aka ce miki sai yayi abin da kike so?" Haka ta taso ta dawo jiki babu ƙwari ta taho gida. A ranar ta yi kuka, kukan nadama ba kaɗan ba na abubuwa da yawa.
Ga Sadam ya ƙaro sabon wulaƙanci, sai ya kai ƙarfe 1 dare a waje ma kafin ya shigo gidan. Idan ta masa magana ya ce aiki ne ya mishi yawa. A cikin wannan yanayi na zamantakewar su akan Allah ya azurta su da samun ƙaruwa na juna biyu. Ta sha wahala ba kaɗan kaɗan ba saboda tsananin ciwon ciki da kasala, ga rashin son warin komai, hakan dai take ta daurewa tana aikata abubuwan da suka zama dole a gare ta, sauran kuma ta ƙyale. Da farko tana ƙoƙarin girka abinci ba don kanta ba sai don mijinta da 'yan uwansa. A lokacin da cikin ya fara ƙwari ne kasala yake ƙara damuwa, sai dai bacci. Nan ne fa Baba Binta ta sako ta a gaba kullum da masifar da za ta zo ta tsiro da ita. Yau ta ce sakwara take so, gobe ta ce dambu take so, abubuwa dai kala-kala. Idan ta ce ba za ta iya ba ko kuma ba za ta yi ba, ba za ta iya ba, saboda ba ta jin za ta iya yi wa uwar mijinta gardama. Yau dai tun dare ta tambaye sa za ta je gida, ta yi sa'a ya bar ta. Tashi ta yi da duk abin da za ta yi ta shirya. Ba za ta iya yin tuƙi ba, hakan ya sa ya ce zai sauke ta. Lafiyar Allah da ya kai ta gida, yana ta mata hira tana jinsa. Abin da ke damunta daban. Yau dai ta yi niyyar faɗa wa Abba gaskiyan abin da ke akwai, saboda ta kasa haƙuri kuma ta san zaman su bai dace ba muddin ba gyarawa zai ba. Yana sauke ta ya juya, a cewarsa sauri yake, ta ja ƙafarta ta shige gida da sallamarta. Adnan da Jidda suka yo kanta a guje suna ga Anti Huda, ga Anti Huda. Ihun nan nasu ne ya sa Shatima da ke kwance ya tashi zaune, gabansa na faɗuwa, ya zuba mata ido. Ta kawar da nata da ke cikin nasa, ta zauna tana tambayar yaran ina Ammi. Saukowarta kenan ta yi ta ce gani amarya, mijin nan naki ne da shegen masifa yake, cikin watanni 8 wannan shine zuwanki gida na biyu. Taɓe baki Abdul Fattah ya koma ya kwanta ba tare da ya ce ƙala ba. Ita ma kashedin Sadam ne ya sa ta ƙi tanka masa. Ammi ne take ta latsa ta tace menene yake ramar da ke haka Huda? Murmushi ta yi cike da kunya ta ce ba ni da lafiya ne Ammi, ga aiki. Da Allah a sama min mai aiki, a taimaka min hakan, gidan ya fara yi mini yawa, musamman ma yanzu da nake fama da ciwon ciki. To alhamdulillah, duka duka dai shi ma wannan ɗin na zo matakin da zan tsaya ɗin. Amma dai jinjina kai ta yi ta ce bayan nan akwai wani abin da yake damun ki ko Huda? Na tabbata da wani abu, kar ki ɓoye min. Satar kallon Shatima ta yi da idanunta wadda suka ciko da ƙwalla, ta miƙe ta yi ɗakin Ammi. Miƙewa ita ma ta yi ta bi ta ta ishe ta tana kuka, zama ta yi kusa da ita ta ce na san ai da damuwa Huda, me kuma kike ɓoye min? Bata ɓoye wa Ammi komai na abin da ke damunta ba a zaman aurenta. Ammi bata ji daɗi ba, ta jinjina lamarin ta ce lallai kuwa da babbar matsala, ba ƙaramar matsala ba ce. Bari na kira Abba, yana sama yayi baƙo. Fita ta yi ba tare da ta jima ba ta dawo ta ce zo mu je sai ku gaisa da Alhaji Ibrahim ɗin shi ma. Miƙewa ta suka fice. Zuwa yanzu kan Shatima baya falo, nan suka haura sama. Mutumin da suke tare da Abba ta zuba wa ido tana kallon sa, gabanta na mugun faɗuwa. Abinda take ji a ransa shi ɗin ma haka yake ji. Inda ta samu wuri ta zauna suka gaisa, Abba ya ce Huda, ga Alhaji Ibrahim, baki san shi ba ko? Rabonki da shi tun kina wata 7. Gaida shi ta ƙara yi, ya amsa da far'arsa yana binta da kallo. Waiwaye waiwaye ne. Ya hasko masa shekaru 20 baya, sai ya hasko masa fuskar Ummu matarsa da ya ƙare mata kallo, fuskar Ummu matarsa da ta rasu da cikinsa a jikinta akan fuskar Huda. Tsoro ne ya kama sa, yana jin wani irin yanayi na ƙauna mai tsuma zuciya yana ƙara shiga jikinsa a game da Huda. Abba ne ya ce, kafin mahaifiyarta ta rasu, ta sanar da Khadija cewa ita ɗin ‘yar Adamawa ce a garin Mayo Belwa, sannan ta ambaci sunan mutum wai shi Modibbo Almud. Dagowa da sauri yayi ya ce Modibbo Almud kuma? Kallonsa suka yi dukka, jikinsa na rawa ya ce menene sunanta? Shiru Abba yana tunani, can ya ɗago ya ce sunanta Ummu Salma. Wata kabbara Alhaji Ibrahim ya ce yaya aka yi haka ta faru? Zan iya ganin hoton wani abu Wallahi Hudda, ko kokonto bana yi, ‘'yata ce ta cikina. Wallahi ‘'yata ce ta cikina. Rungume Huda Alhaji Ibrahim yana kuka mai taɓa zuciya, haɗe da shafa kanta yana cewa, ashe dama ƙaunar jini na nake miki Huda. Tunda na bar ƙasar nan zuciyata ta ƙi hutawa da tunaninki. Na tabbata ‘'yata ce ke. Sun jima haka kafin daga bisani komai ya daidaita. Alhaji Ibrahim ya musu sallama ya tafi. Nan Ammi ta zayyana masa komai. Shiru Abba yana nazari, ya ɗago dube ta ce, ki shirya. Kawunki zai kai ki gida, zan nemi Musaddam ɗin mu yi magana. Shatima da ke shigowa yana kallon ta ce, direba ya kai ta gida, ni ina da abin yi. Da kuwa Abba ya masa ya ce, kai nake buƙata ka kai ta ba direba ba. Kallon ta ya ce, ku je Huda. Duk yanda muka yi da shi zaki ji. Miƙewa ta yi ta fita, ya shiga mota ta buɗe gaba, tana shiga ya ja suka wuce. Ta rinƙa yi masa kwatance har suka isa bakin gate, ta buɗe ta fita ta shige gida. Ya bi ta da kallo haɗi da furzar da wani irin iska. Allah ya isa wallahi. Duk ya ƙarar min da matata dan kawai ƙaddaran tasa ta ƙaddara sai ya sa ta shiga gidansa. Shikenan. Don haka duka duka ni ɗin ma ɗan Hamza a nan zan huta, nake cewa ku yi haƙuri kawai mu je zuwa littafi na ƙarshe mu ƙarisa ɗan abin da ya rage a cikin littafin Fitar Tsiro Gidan Uncle Return.